Bismillahir Rahmanir Rahim. Mata ko baiwa. Babi na 36. Ammar ɗaukar Adil yayi yana rarrashinsa. Ammar kuka shi ma ya fashe da shi tamkar ƙaramin yaro. Yana tuno rayuwarsa ta baya. Fuska tab da hawaye ya ɗago fuska ya kalli Fina da take dafe da wuyanta, da kuma cike da mamaki da tsoron Ammar da ya kama ta yanzu. Kin cuce ni, kin yaudare ni. Wallahi ni na san ba hayyacina na aure ki ba. Ban san abin da ya sa na aure ki ba. Ban san ta yaya zuciyata ta amince da auren mace kamar ki ba. Ta yaya na dinga yi miki makauniyar soyayya, wadda ba na ganin kowa, muryar kowa ba ta min daɗi in ba taki ba. Na tsane ki, na tsane ki, fiye da tsanar da na yi miki can baya. Ki tashi daga nan kafin na halaka ki. Fina cikin sauri ta miƙe don Ammar ya ba ta tsoro, magana za ta mishi. My arm! Marin da ta ji ya hana ta ƙarasa abin da za ta faɗa. Na ƙara jin kin ambaci ni naki ne sai na karya miki ƙafa. Naki da uban wa ya baki ne za ki ɓace min da gani ne ko sai na yi ball da ke? Stupid girl, I hate you. Cikin sauri Fina ta bar gun domin ta ga zai iya duk aikata mata abin da ya ce. Tana shiga ta ga ɗayar wayar ta wadda sai masu muhimmanci ke kiranta da ita. Lambar mominta ta ga tana kiranta. Cikin sauri Fina ta ɗauka. Hello mommy, mommy ina cikin matsala sosai, Ammar ya dawo hayyacinsa mommy. Ammar yau da ya kashe ni. Muryar da ta ji ne ya sa ta dakatar da maganar da take. Muna fatan kina da alaƙa sosai da mai wannan wayar. Mahaifiyata ce, mai ya faru da ita ne don Allah? Ta samu hatsari shine muke biɗar danginta. Wani zabura ta yi, Mommy ta samu haɗari, tana ina? Ku haɗa ni da ita. Wayyo ni na shiga uku, tonon asiri na ya zo, ku bani ita. Ba za ki iya magana da ita ba, tana nan asibiti a nan cikin garin Maraɗi. Ta samu accident da wata mota inda suka yi karo ita da ƙyar aka ceci ranta. Za mu turo miki da address ɗin asibitin yanzu, mun ga ke ce wadda kuka yi wayar ƙarshe da ita. Fina sulalewa ƙasa ta yi domin gani ta yi duniyar tana juya mata baki ɗaya. Ɗora hannu ta yi bisa kai. Me ke shirin faruwa da ni ne ni Fina? Me ke shirin shigowa rayuwata ne? Ƙarar shigowar saƙo ta ji, da sauri ta dawo cikin hankalinta. Ɗauka ta yi ta buɗa ta ga sunan hospital ɗin da sunan gun da momin take. Gani ta ba ta yi nisa da gun Boka Dukus ba, saboda shi can cikin wani kasurgumin daji a cikin Maraɗi yake, wanda sai kukan tsuntsaye kawai za ka ji. Ba ka ganin gilmawar bil'adama a ciki. Ta tabbata Momi gun Boka Dukus za ta, ko kuma ta dawo, saboda sun yi waya ta ce za ta je gun Boka Dukus yau zai kammala aiki. Yau ya ɗibar mata kwanakin da za ta dawo ta amshi abubuwan da aka haɗa mata. Wayarta ta ɗauko ta biɗo lambar daɗin ta wadda yau an kusa wata 7 ba ta kira shi ba. Ba da jimawa ba ya ɗauka. Sallama ya yi mata tare da cewa, Nafisa, yau kin tuna da ni ne ko dai mantuwa kika yi ne kika kira ni, momin ki kika zo kira ne? Shashshekar kuka Fina ya ji. Subhanallahi, me ke faruwa ne Nafisa kika kira ni, mai ya same ki? Ko mijinki ne bai da lafiya ko Adil ne? A'a Daddy, Momi. Ƙara fashewa ta yi da kuka. Me Momi ta yi miki? Momi ta samu accident ne Daddy. Subhanallahi, ita da Hajara ɗin? Ƙanwar Momin Fina ce. Daddy, ita da Anty Hajara ne? Ta ce min za ta raka Hajara Kaduna ne, surukar Hajara ɗin ta rasu, za su tafi da motarta. Ita za ta dawo gobe, ta bar Hajarar can. Tuni Fina ta gano Momi dai ƙarya ta yi ma Daddy ta ce za ta raka Anty Hajara Kaduna. Yanzu ya za ta faɗa ma Daddy ta ce mishi Momi ta ce mishi Maraɗi ta je kuma ita kaɗai? Muryar Daddy ta ji ya katse ta daga tunanin da take. Nafisa, kina ji na kuwa? Daddy, Momi tana wani hospital da ke garin Maraɗi. Maraɗi? Me ya kai ta Maraɗi? Yanzu ba lokacin tambaya ba ne, wa ya faɗa miki tana Maraɗi? Daddy, kira na aka yi aka sanar da ni. Maraɗi? To me ya kai Rahama Maraɗi? Yanzu turo min address ɗin asibitin. To Daddy. Fina cikin sauri ta yi ma Daddyn ta forwarding ɗin message ɗin da aka turo mata. Cikin sauri ta tashi ta shirya domin tafiya Kano a yau ɗin nan. Ta san ba ta rasa samun jirgin da zai tashi. Haɗa kayanta ta yi cikin wata babbar jaka ta fito. Kicibis ta yi da Ammar, gabanta ya faɗi domin tuni ta fara shakkarsa. Ba ta yarda ta nuna mishi ba, kawai wuce shi za ta yi ta gabansa. Ji ta yi an taɗo ta inda ta kai ma bango karo ƙum. Gidan uban wa za ki, ko kin sawwaƙe ma kanki ne za ki je? Fina da fuskarta ta fara jiƙewa da jini saboda taɗo ta da Ammar ya yi. Momi na ke ba ta da lafiya, ta yi accident, zan tafi. Dama haka aka koya miki a gidanku, fita babu izinin miji? Ammar murmushin mugunta ya, dama ina tarbiyya a tare da ke. Wallahi na tsane ki. Kin san dama ban taɓa son ki a zuciyata ba. Tamkar yadda na ɓata ma iyayena rai haka ke ma sai kin ɓata wa iyayenki rai.
Mahaifiyarki ko mutuwa za ta yi babu inda za ki. Ki bari ki gama kwashe abin da kika girbe da hannunki, sannan zan rubuta miki takardarki, sannan sai ki san inda kika yi. Wallahi sai kin yi nadamar abin da kika yi min. Sai kin yi nadamar shigowa rayuwata. Kin cuce ni, kin shiga tsakanina da iyayena da aminina, wanda ba ni da kamar shi. Duk a silarki. Ammar ƙwalla ne suka fara zubo mishi. Tuno abin da ya faru baya. Cikin fushi Ammar ya juya ya shiga fat ɗinsa. Fina kuwa kusan sulalewa ta yi saboda ganin abin take kamar a shirin fim.
Saukar wani abu ta ji bisa bayanta. Kan ta farga bugu ta ji ta ko'ina, Ammar ne ke shimfiɗa mata belt a ko'ina a jikinta. Ammar dukan Fina yake ta ko'ina sai da ya gaji don kanshi ya ƙyale ta, tare da yadda belt ɗin. Fisgo gashin kanta ya yi. Kaɗan kika gani. Ammar kwashe wayoyin Fina ya yi duka. Ammar fita ya sanar da mai gadi ko da wasa kada ya bar Fina ta fita. In ko ta fita bakin aikinsa zai kuma fuskanci hukunci mai tsanani. Juyawa ya shiga fat ɗinsa, Ammar ƙasa ya zauna dirshan, inda ya fashe da kuka. Allah ka yafe min mami na, Daddy ku yafe min don Allah kada ku yi fushi da ni, ku yafe min laifin da na yi muku. Maganar da ta dawo ma Ammar kenan inda Daddy ke cewa kada ka tako gidana sai da takardar Khadija. Ambatar sunan Khadija ya fara yi kamar a faifai ta fara dawo masa cikin brain ɗinsa. Har lokacin da ya ƙaryata cikin da ke jikinsa ba nashi ba ne, da kuma baiwar da ya maida ta. Rintsa idonsa ya yi yana kallon ta har ya zuwa mafarkinta da yake yi. Wani abu ya ji game da Khadija wanda bai tsammanin jinsa ba. Wata matsananciyar ƙaunarta yake ji. Ba wadda yake burin kasancewa da ita irin Dije. Ɓangaren Momin Fina kuwa abin sai addu'a domin ta samu mummunan rauni, inda ƙafafuwanta duka ba su da kingin wata moruwa, ga fuskarta da ta yi face-face da ciwo, abin ba kyawun gani. Ko da su Daddyn Fina suka isa sai dai suka fito saboda ba ta da kyawun gani. A haka suka tattaro ta don dawo da ita Kano, saboda ba ta kulawa. Amma Daddyn Fina tunani fal a ran shi, abin da ya kai ta Maraɗi. Sai da suka zo Kano sannan ya kira gidan su Momin Fina ya sanar da su. Dije tana samun kulawa matuƙa a gun Haidar, inda ba shi nisa da ita ko kaɗan. Haka Mama Jiddo yadda Haidar ke kiranta, haka ita ma Dije ke kiranta. Zaune suke falo inda Mama Jiddo ta yanka ma Dije fruit tana sha. Can ta ga Dije ta yamutse fuska ta riƙe cikinta. Can Mama Jiddo ta ga yanayin Dije. Amatullah mene ne? Mama Jiddo nan, nan, Dije nuna ma Mama Jiddo cikinta ta yi. Haidar tuni ya miƙe ya nufo inda suke. Mama Jiddo lafiya dai, ina ga naƙuda ce take. Wani tsuwa Dije ta saki tare da saukowa daga bisa kujerar ta fashe da kuka. Mama kama ta mu tafi asibiti. Mama Jiddo tuni ta kama Dije domin tuni ta lura da naƙuda ce ta kama Dije. Haidar mota ya fiddo suka nufi asibitin da ke cikin barrack ɗin. Suna isa asibitin tuni Dije ta fara fita hayyacinta. Naƙuda ta taho mata, labour room aka nufi da Dije, inda aka bar Haidar da Mama Jiddo waje hankalinsu a tashe. Haidar da Mama Jiddo sai zarya suke hankalinsu tashe. Shiru kuma ba wanda ya fito ya yi musu bayanin halin da Dije take ciki. Dije kuwa tun tana kuwwa har ya kai da ta yi shiru sai hawayen da take yi. Har ta yi lagab, ta yi shiru kawai doctors suna ta ƙoƙarin a kanta amma shiru. Bayan awa 2, har ya zuwa wannan lokacin Dije ba ta haihu ba. Duk wani ƙoƙari da za a yi mata an yi mata shiru, ta galabaita sosai. Mama Jiddo da Haidar suna wajen hankalinsu ya yi matuƙar tashi. Tun suna sauraron fitowar dakta har suka gaji suna zaune, dakta ya fito. Rige-rige tsakanin Mama Jiddo da Haidar aka yi zuwa gun dakto. Dakta ya jikin nata ne? Dakta goge zufa ta yi, mun yi duk wani ƙoƙarin ta haihu da kanta amma har yanzu shiru. Don haka nan da awa 2 in ba ta haihu ba za a yi mata CS. Haidar dafa kanshi ya tare da cewa Allah ka taimaki baiwarka Amatullah. Allah ya sauke ki lafiya. Amin ya Allah, in ji Mama Jiddo. Dakta ta juya za ta koma ofis nurse ta fito, dakta ga ta can tana ƙoƙarin haihuwa, naƙudar ta dawo. Da sauri dakta ɗin ta bi bayan nurse ɗin suka nufi ɗakin da Dije take. Dije wani nishi ta yi sai baby boy ya faɗo, da sauri aka janye sa. Anya dakta ɗaya ne, na ga tana ƙoƙarin wani nishi. Kafin ta rufe bakinta Dije ta ƙara jan wani nishi tare da riƙe nurse ɗin da ke gefenta. Sai ga baby girl ta biyo baya. Daga nan Dije ta yi lakwas tamkar babu rai tare da ita. Daga nan dakta ta nufi gun Dije ta fara ƙoƙarin ceto rayuwarta. Har ta daidaita komai. Wani bacci mai nauyi ya ɗauke Dije. Dakta ce ta fito fuskar ta ɗauke da fara'a ta kalli Haidar da Mama Jiddo. Alhamdulillah Allah ya sauke ta lafiya ta samu twins, baby boy and baby girl. Kabbara Haidar ya yi wani farin ciki yana ziyartar shi.
Kallon daktan yayi, dole a yi miki tukuici dakta da wannan albishir ɗin da kika yi. Yanzu ina fatan babu wata matsala daga yaran har mahaifiyarsu. Babies suna cikin ƙoshin lafiya sosai, mahaifiyarsu ta galabaita ne, amma yanzu ta samu bacci da ta farka komai lafiya lau. Yanzu kayan babies ɗin ake buƙata tare da wanda ita za ta canza in ta farka tare da taho mata da ruwan zafi da wani abu. To dakta, mun manta da kayan saboda ruɗewa, amma yanzu bari na je na ɗauko. Dakta murmushi ta yi ta kalli Haidar. Yallaɓai, kana ji da wannan madam sosai gaskiya. Haidar dariya ya kalli Mama Jiddo, Mama bari na je na ɗauko kayan, ki tsaya na je na dawo. Haidar fita ya shiga mota ya nufi gida inda ya ɗauko trolley ɗin da komai cikinsa, sai kayan baby ɗin kuma duk kala biyu-biyu ne saboda scanning ɗin da aka yi ma Dije. Aka tabbatar da twins ne da kuma awon da Haidar yake kai ta a cikin barrack ɗin. Cikin su shawl da kayansu babu abin da babu ciki. Ita ma haka Dije wata atamfa ya zaƙulo mata domin duk yawancin kayanta wanda yake siya mata duk dogayen riguna ne saboda abin da take tare da shi. Haidar ɗora ruwan zafi ya ɗora sannan ya juya a plastic ɗin ruwan zafi. Ya ɗauki duk kayan tea ɗin ya sa su cikin wani basket sannan ya fito wani restaurant ya nufa. Ya siyo wa Dije farfesun kayan ciki sannan ya koma barrack ɗin ya nufi hospital ɗin. Ya miƙa kayan babies ɗin za a shirya musu. Haidar kyautar 50,000 ya yi ma dakta ɗin, inda ya kuma bin nurses ɗin da 10,000. Sun yi murna sosai da wannan kyauta ta Haidar. Kun ji dai ko? Kun dai ji ta ƙara tabbata, shi yasa na ce muku aikin asibiti zan koma. Sukutun sai kaga an baka mota, wani sai ya baka kujerar hajji. Kun ga wannan 50,000 a wannan zamanin na rashin cash. Aka baka 50,000 ai kai ka warke. Ba da jimawa ba aka fiddo da su nannaɗe cikin shawul sai tashin ƙamshi suke yi. Haidar da sauri ya nufi gun nurses ɗin ya karɓe su daga hannunta. Gaban Haidar ya yi mummunar faɗuwa tare da ƙurawa babies ɗin ido, ba ma dai kamar baby boy ɗin. Mama Jiddo tasowa ta yi ita ma. Baby girl ɗin ta karɓa, masha Allah kyakkyawa, Allah ya raya mana su. Wannan mahaifiyarta ce sak. Addu'a Mama Jiddo ta yi wa baby girl. Mama Jiddo magana take ma Haidar, amma ganin bai amsa mata ba ya sa ta ɗago fuska. Ganin shi ta ƙuri yana kallon baby boy ɗin da ke hannunsa. Haidar! Da sauri ya dawo daga tunanin da ya tafi na kallon baby ɗin da yake, na'am mama. Me kake kallo ne haka, na yi magana baka ji ba? Haidar sosa kai yayi bai yi wa Mama Jiddo magana ba. Kawai Mama Jiddo amsar baby boy ɗin ta yi daga hannun Haidar. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji, masha Allah Aliyu, wannan yaron tamkar an tsaga kara da kai da shi. Allah ya raya mana, ka yi ɗa mai kama da kai. Murmushin yaƙe Haidar ya yi kada Mama Jiddo ta fahimci wani abu, domin ya faɗa mata Dije ƙanwarsa ce uwa ɗaya uba ɗaya, iyayensu duk sun mutu. Dije kuwa an nemi mijinta an rasa har yanzu ba a gan shi ba. Ga kuma Dije ta rasa memory ɗinta ta manta komai, shi ne kulawar Dije ya dawo kan shi. Ajiyar numfashi ya yi yana ɗago fuska ya ga Mama Jiddo tana kallon sa. Aliyu, anya ba abin da yake damun ka kuwa? Babu komai Mama. Aliyu, ka je ka samo Zamzam da dabino a tauna ma yaran nan. Na manta Mama, bari na je na siyo. Mota Haidar ya shiga ya nufi kasuwa ya siyo abin da Mama Jiddo ta ce. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.